إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah madaukin sarki mai rahama mai jin kai da ya ja rayuwarmu ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, ya haɗa mu a cikin wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa wanda ya umarci kowane musulmi ya kasance a irin wannan yini. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya aikin ibada ne karɓaɓɓe wanda zai zama guzurinmu na shiga aljanna. Allah ya mana gafara. A gurguje, abinda huɗuba za ta yi magana a kai shine yanayin da ake ciki a ƙasa a wannan lokaci. Duk wanda ke bibiyan kafafen watsa labarai, yake karanta jaridu, to za ka ce inda ya ji cewa hankalinsa a kwance yake, to akwai inda ke mai ciwo dangane da tunaninsa ko kuma kwakwalwansa. Duk wani mai hankali wanda ke bibiyan abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasa, musamman abin da ya shafi harka ta tsaro, zai san cewa akwai ƙalubale matsananci wanda ga baki ɗaya sai kowanne daga cikinmu ya ba da nashi gudunmuwar kamar yadda dama ake yi, na ba da gudunmuwa na shawara, na addu'a da dukkan abin da za mu iya yi a matsayinmu na talakawa. Sa'an nan kuma gwamnati ta yi abin da ya zama wajibi ya lizumce ta a matsayinta na wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma kulawa da rayuwa da tsaro na al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya. Duk inda mutum zai buɗe rediyo ya ji ko ya karanta, zai ga cewa daga kisa sai tashin hankali, sai satar mutane, sai karɓan fansa, sai ƙona police station, sai kashe jami'an tsaro, sai tashin hankali nan iri kaza, tashin hankali can irin kaza. Babu wani mutum mai hankali wanda zai ji cewa hankalinsa kwance yake a irin wannan yanayi, sai wanda yake dai ƙila ƙwaƙwalwansa tana da matsala. Arewacin ƙasa dai an san abin da ake ciki na harkar masu satan mutane da kuma karɓar fansa da tarwatsa su. Wannan ƙalubalen shi kaɗai ya ishi ƙasar nan, domin yanzu damina ce ke sauka. Da yawa daga cikin ƙauyuka wanda yake su ne suke tallafar ƙasar nan ta hanyar samar da abinci ta hanyar noma, wallahi gaba ɗaya sai dai wani ikon Allah in za su samu su noma a bana, saboda an riga an tarwatsa su, an kore su daga ƙauyukan nasu. Suna wuraren da kowa ya samu inda zai makale, babu sana'a, babu abinci, babu abin yi, sa'annan kuma babu wani a duniyar nan wanda yake zai ce ga wani abu ku ci gaba da gudanar da rayuwanku. Sannan sana'an da suke na noma da kiwo ɗin, ka ce ya zama kwata-kwata ma ba zai yiwu ba, saboda ƙauyukan da aka tarwatsa ba sa ma tunanin su koma wurarensu domin su yi gabatar da abin da suka saba na tafiyar da rayuwarsu kuma tafiyar da rayuwar wannan ƙasa. Me za su yi? Suna nan cikin talauci da yunwa. Kaga wata kafa mai girma na ƙara yawan waɗanda yake za su iya ɗaukar makami su zama 'yan ta'adda. Idan imanin mutum ya kai gaba zai yi haka nan ba, an shiga wani makamin da mutane da yawa za su zama cewa sun shiga cikin wani hali ne yadda yake ba za su iya amfanar kansu balle kuma su amfani wani, balle su amfani ƙasa. Kaga jahilci zai zo ya yawa, Domin waɗannan mutanen da suna iya ɗaukar ɗawainiyar karantar da yaransu ko da a makarantun gwamnati ne. To makarantun gwamnatin ire-iren waɗannan wuraren da aka tarwatsa gaba ɗaya mutanen ma babu su, balle mutanen su kai yaransu makarantun. Kaga maganar jahilci ya taso, duk inda jahilci ya zo kuma to akwai ta'addanci tare da shi. Ana ɗan tafiya gaba za ka samu akwai ta'addanci tare da shi. A ɗauki mutum ana cinikinsa kamar yadda ake cinikin dabba. Idan aka gama sanyi dangane da 'yan uwansa, sai a koya masu darasi, sai a ɗauki wani a kashe ko kuma a bindige shi suna ji. In za su biya sauran su biya, in kuma ba za su biya ba su ma dai suna kan hanya. Ko kuma hatta kai ga yanayin da ana ba da sari na ɗan adam, wasu ƙungiyar 'yan ta'addan in suka kama sai su ce to yanzu kam su abin ma sun ga ana musu wasa da hankali, sun sayar da mutumin zuwa ga wani group kuma su an biya su, saboda haka nan wancan group ɗin da suka sayar ma su kuma za su tabbatar da cewa ko ta halin gaga sai an ba su kuɗin da suke buƙata. Halin da ake ciki kenan ta ɓangaren ƙasa. A jaridar ina jin yau ko ta jiya, inda ake da ɗan lafiya lafiyan ƙila kamar Kano State, gwamnan su Dr. Ganduje ya ce babban dajin da ke jihar, wato 'yan ta'adda sun riga sun mamaye shi. Yau ɗin nan idan aka duba ko jiya idan ban mance ba. Ka tafi jihar Niger ka ga irin ta'addancin da ake na kashe mutane da tarwatsa su. A yanzu na abin da ake magana, 'yan Islamiyya aka tasa adadi mai yawa an kwashe su, ana neman kuɗin fansa. Jaridan da ta fito yau ana bayanin cewa iyayen waɗannan yaran sun haɗa kuɗi miliyan 11 a yanzu abin da ake magana. Kaga ba a ma gama haɗa miliyan, ba a gama haɗa kuɗin ba. Shin waɗannan talakawan ina suka samu wannan kuɗin? Ɗan abin da ya rage masu ƙila na gonakinsu na gado shine suka sayar. Ɗan wani abu suna da shi sun sayar, saboda haka nan sun koma ba gona, ba abin noma, ba sana'a, ba mai kan mai za su dogara su rayu. Kuma abin baya kamar yana da alamun ya tsaya. Wannan kenan kaɗan daga cikin duka waɗannan abubuwan sanannu ne a gare mu. Sannan idan ka koma gabaci ko arewacin ƙasa, za ka ga cewa su ma waɗannan jihohin su, wato su ma tashin hankalin da suke fuskanta shi ma mai yawa ne. Ƙila ma za ka ce nasu tashin hankalin in bai fi wannan ba yana so ya fi, saboda mutane da kansu suke zuwa su ƙone ofisoshi na 'yan sanda, sannan su kashe jami'an tsaro. A lokacin da aka samu cewa talakawa suna irin wannan, wace irin fitina mutum yake zaton cewa an buɗe? Waɗannan mutanen su ne suke sadaukar da rayuwarsu idan akwai wani ƙalubale, su ne ake turawa a ce ku je ku yi maganin abu kaza, amma su za a je har station ɗinsu a ƙone, idan akwai wasu makamai da aka samu a kwashe, in akwai wanda Allah ya ƙari kwanan shi a kashe shi. Duk wannan abun yana faruwa. Satin nan da ya wuce aka kashe wani babban ɗan siyasa ɗan Adamawa, Ahmad Gulak, ɗaya daga cikin waɗannan jihohin, jihar Imo. Banda kashe-kashen da ake ta yi, ila da sunan wannan ƙungiyar na masu fafutukar neman ɓallewa da tabbatar da ƙasar abin nan Biafra. Wanda yake kuma za ka ga cewa akwai gagarumin munafunci cikin al'amarin. Menene munafunci? Ba za ka samu cewa shugabannin sun zo sun yi wani ittifaki, sun yi wasu maganganu masu ƙarfi na cewa ba su yadda da wannan ƙungiya ba kuma ba sa tare da ita ba. In ma shugabanninsu na siyasa ko kuma shugabanninsu na gargajiya, ni dai idan an yi ban sani ba. Kaga kenan bakinsu ɗaya. Duk da yake za ka samu akwai masu hankali daga ciki waɗanda suke nuna masu Irin bala'in da ke tafe idan sun ci gaba da wannan fafitukan, saboda su tunaninsu suna son su kawo ƙasashen waje su zo su kawo fitina domin su goya masu baya, a zo a yi fitina wadda Allah kaɗai san iyakanta a wannan ƙasar Najeriya. Za ka samu masu hankali daga cikinsu suna nuna masu hatsari da bala'in da ke tattare da rashin zaman lafiya, musamman ɓarkewan yaƙi. Duk yadda kake zaton cewa abu kaza haka zai kasance, to ba lallai ne ya kasance haka ba. Kamar yadda aka cewa shugabansu ya ce a sati 3 idan wannan abu ya balle, sati 3 kawai ya masa yawa ya isa Sokoto. Ma'ana duk ya gama da duk tun daga jihar da suke har zuwa Sokoto, duk ya kafcarin ko ina. A irin wannan da ake kuma mutane sun ɗauki makamai, wai akwai dattawa kuma a wannan ɓangare na daga sarakunansu na gargajiya da shugabanninsu na siyasa, amma kuma an yi shiru. Ana ganin irin wannan musiba da ke faruwa ko kuma irin hadarin da ke haɗuwa, wanda idan ruwan shi ya ɓarke to Allah kaɗai san wanda zai iya tsira daga fitinar. Duka waɗannan abubuwa fa su suke fuskantar wannan ƙasa. Duk da yake shugaban ƙasa ya yi jawabi wanda yake mai ƙarfi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon a tabbatar da abin da ya faɗa, cewa za a yi musu magana da irin yaren da suke fahimta. Shi ma wannan ya ka gani an yi wa shugaban ƙasa ca, me zai sai ya ce haka nan a zamani irin na demokradiyya? To demokradiyya hauka ce. Idan kana da yanci, yancinka ya kai ga kuma ka taba na wani, ko kuma ka kashe wani, ko ka ƙwace wani dukiya. Sa'an nan idan shugaban ƙasa ya yi wannan magana, yana magana da dukkan kabila ko kuma mutane ne gaba ɗaya, da masu zaman lafiyansu da waɗanda yake miyagu daga cikinsu. Kaga akwai waɗanda yake magana waɗanda suka ɗauki makami suna fuskantar hukuma. To duk hukuman, duk shugaban ƙasar da bai irin wannan jawabin ba, ai ka san cewa ma bai da rai. To fata muke zama cewa an ɗauki makami an ɗabbaka abin da shi ya ce, cewa za a yi musu magana da irin yaren da suke fahimta, ma'ana hukuma za ta ɗauki mataki a kansu. To waɗannan abubuwan da suke ta faruwa kenan, bayan ƙona ofisoshi na hukumar zaɓe, kashe jami'an tsaro, ba magana wani talaka ko kuma wani wanda yake aka gan shi da alamun kasancewa musulmi. Wannan kam sai dai idan Allah maɗaukin sarki bai kaddara zai mutu ba, amma za a kashe shi kai tsaye. To irin wannan bacin yadda arewa suke da hangen nesa da nuna mutuntaka da kuma bin dokoki na musulunci, cewa wanda bai taba ka ba kada ka taba shi, bai yiwa ya zama cewa an kashe mutane a wani wuri sa'an nan kuma wani wurin bai ɗauka ba. Ai haka ake yi. Wani abu idan ya faru a arewacin ƙasa, ko da da kuskure ne, nan da nan sai kaga an kama musulmai yan arewa ana ta kashe su, ana ta kokona musu wurare. To ya kamata ya zama cewa duk mai hankali ya fahimta cewa shi ko kuma ita fitina babu mai fatanta, balle ya zama cewa mutanen nan suna tufa fitikansu, suna tawa da sauransu, ana kallon su. Duk da yake har a yau din ma a jarida na ga cewa 'yan sanda sun fasa wani taro, wani mitin da ake a asirce na wannan ƙungiya IPOB ɗin, an kama mutane 10 a cikinsu. To wannan duka abin da yake nuna mana shine cewa wato akwai fitina mai tsanani, sai dai muna roƙon Allah ya kiyaye mu. In kai maganar jihohin Borno, Yobe da can ɓangaren gabaci, su kuma an san irin halin da suke ciki shekara da shekaru. Saboda haka kaga ko ina tafasa yake, kowane ɓangare tafasa yake, da waɗanda yake ɓangaren da yake ana cutar da su suna neman agaji na gwamnati a taimaka musu, har yanzu agajin dai bai zo ba. Da waɗanda yake su ne suke tado da fitinan ma sun ɗauki makami akan gwamnati. Duka abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar kenan. Ba ka jin cewa kana cikin natsuwa, ba ka cikin kwanciyar hankali, sawa'un a gidanka ko kuma a kan hanya. To ya kamata duk mu ɗauki wannan saƙo Na isar da saƙo na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda idan fitina ta ɓarke, Allah kaɗai ya san wanda za ta tafi da shi. Wancan yaƙin basasa wanda ya faru, mutum na ake ƙiyasta cewa ransu ya salwanta. Shine cikin jawabin shugaban ƙasa yake masa ishara da cewa zai yiwu lokacin da aka yi wancan bala'in, aka wannan yaƙin, su waɗanda suke wannan fafatukan sannan kila ma ba a haife su ba ko kuma suna 'yan yara, su gane irin musibar da suke nema su gayyato ma kansu. Kuma sannan idan ka duba ma a siyasance, ko da a ce Allah ya kiyaye, a ce misali an balle din an samu Biafra, to Allah kaɗai san bala'in da zai faru a tsakankaninsu, saboda jihohin da suke so su saka duk a ciki ba ko ina ne suka yadda za su kasance a cikin ba, ba su yadda ba. Sannan cikin manya-manyan tambayoyin da suke, idan ma an kafa abin nan ƙasar, to wane ne zai zama shugaba? Saboda haka su waɗannan waɗanda ba su yadda ba, waɗannan ƙabilun da ba su yadda ba, sun koma abin da ake ce minority, ba su da ta cewa. Saboda haka nan wani daga cikin su manya-manya daga ciki da an faɗi sunansa kowa ya sani, suka ce su sun gwammace su kasance bayi a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya da suka ce sarakuna a ƙarƙashin gwamnatin Biafra. Kaga akwai fitina. Saboda haka ko da a ce ƙasar ma ta samu, abinda masu hankali ke tai masu ishara suna nuna masu, to za a samu tashin hankalin da ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba a wurin. To wannan saƙon ya kamata duk wanda ke da wani maƙwabci wanda ke da irin wannan ra'ayi ko wani aboki, ya rinka karantar da shi, ya nuna masa irin abin da ka iya faruwa a sanadiyar irin wannan mummunan fafutukan da ake yi ta hanyar neman goyon bayan mutanen da ke waje da niyyar su zo su kawo agaji, su zama sun tabbatar masu da mummunan nufinsu na cewa ƙasan da suke nema ta tabbata. Babu wani taimako da za su zo su yi ma mutum a wannan ƙasar, sai dai za su dinga taimakawa da rura wuta, saboda sun san cewa akwai fa'idan da za su samu na makamansu da za su sayar, sa'an nan rashin zaman lafiya da zai tabbata, sa'an nan na satan albarkatun ƙasa waɗanda za su ta yi. Ka tambayi Iraki, a tambayi Libya, a tambayi dukkan ƙasashen da suka samu kansu a cikin irin wannan musiba, abin da ke faruwa. Saboda haka ‘yan uwa, ya zama wajibi lalle kowa ya san ko kuma ya la'akari, ya dubi abin da ake ciki, a san cewa fa ba jiya fa ba yau ba, ba fa zaman lafiya ake yi ba, sannan kuma babu alamun zaman lafiyan a gaba. Sai kowa ya tashi tsaye ya ba da irin gudunmuwar da yake iyawa a gwargwadon matsayinsa. Mai mulki ya ba da nasa gudunmuwa, talaka ya ba da nashi, sarakuna, 'yan siyasa, kowa ya ba da nashi gudunmuwa domin ya zama cewa an samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan. Amma dai ga yadda abubuwa suke gudana, suke tafiya a yanzu, to gaban ba mai kyau ba ne ba. Wallahi sai kowa ya tashi, kuma babu wani wanda zai tsira in fitina ta ɓarke, ba wanda zai tsira. Kuma ba ƙasar da za ta iya ɗaukan gudun hijirar Najeriya, babu. ‘Yan waɗannan ƙasashen da ke makwataka da mu, wanda yake wasu daga cikin jihohin ma sun fi su adadin yawa da arziki, su ne nan za a je a gudun hijira, ko kuma ina za a tafi? To lokaci ne gaskiya wanda ya zama cewa duk wanda yake ji a jikinsa cewa akwai natsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai zaman lafiya, ko kuma abubuwa daidai suke tafiya, wallahi ya sake tunani. Wannan ba haka abin yake ba. Duba da irin waɗannan misalan waɗanda yake kowane daga cikinmu ya sani, kuma da kowa zai samu dama yana da bayanan da ma suka fi wannan yawa na yanayin harkan tsaro da ake ciki a abin nan a ƙasa. To ya zama wajibi ya zama cewa waɗanda ke da ruwa da tsaki sun ɗauki matakin da ya zama wajibi Ba magana kawai ba, a ɗabbaƙa domin a tabbatar da cewa doka ta zo, oda, abin nan, doka da oda sun tabbata a cikin ƙasa, domin 'yan ƙasa waɗanda yake masu neman zaman lafiya, masu neman kwanciyar hankali, waɗanda suke neman bunƙasa ƙasa, hankalinsu ya kwanta, sun ci gaba da harkokinsu na taimaka ma wannan ƙasa da bunƙasa ta da kuma tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Jihohi, idan ka duba jihohin Arewa, babu wata jiha wadda za ta ce 100% tana cikin aminci. Wasu abubuwan ma kawai su masana tsaron da kuma waɗanda ke cikin harkar ta gwamnati su suka san su, da a ce talakawa za su san su, wallahi mutum ma ba zai iya yin bacci ba. Abubuwan da ke kaiwa suna komowa, suke zuwa suna dawowa. To bai yiwuwa ya zama cewa an ci gaba a haka a matsayin ƙasa irin ta Najeriya, matsayin ƙasa wacce yake tana da gwamnati. Dole ne kowa ya ba da nasa gudunmuwa. Gudunmuwar talakawa, faɗakarwa, wayar da kai da kuma kiran mutane kar su shiga cikin irin waɗannan fitintinu, wanda yake nau'in mutane da yawa sun shiga cikin wannan harka. Harkar sace mutane da kwashe abin nan da neman fansa, za ka ga cewa nau'in kusan kowane nau'i na mutane kusan ba wanda babu. Akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai mazauna daji, akwai mazauna cikin gari, akwai shugabanni, akwai wane ne, duk akwai hannun mutane daban-daban cikin abin nan, cikin harka. Abin da zai ba mutum tausayi, ya ba mutum abin nan, ya kai kamar ya kuka. Wani yaro da aka saka bidiyonsa, duka duka bai wuce shekara 13 ba, ɗan shekara 13, amma an ba shi bindiga. A cikin bidiyon aka ce to ya warware bindiga, a tana abin nan, hannun yana hannunsa, aka ce ya haɗa, ya haɗa. Aka ce to duk yadda ake sarrafa bindiga ya yi. Aka ce so nawa kai harbi? Ya ce bai san iyakan harbin da ya ba. Yaro ɗan shekara 13. To irin wannan yaron da aka yi training ɗin shi ya taso a cikin irin wannan yanayi, ya kake zaton irin bala'in da zai yi? Ko kuma ire-iren su waɗanda ke cikin wannan yanayi, waɗanda ba sa cikin suna neman zaman lafiya, ba abinci, ba sana'a, ba tsaro, ba menene, su kuma ya kake zaton za su kasance? To Allah ta'ala ya mana agaji, Allah ya tausaya mana, Allah madaukin sarki ya yi mana, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa a duniyarmu da lahirarmu. Waɗanda suke nufin mu da musiba da fitina, sawa'un suna cikin ƙasar nan ko a wajenta, Allah madaukin sarki ya shirya da su. Waɗanda yake ba masu shiryawa ba, Allah madaukin sarki ya mana maganin su ta yadda ya so. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabanni, Allah ya ba su ikon ɗaukar matakin da ya kamata su ɗauka, domin lokaci kam yayi. Duk wani waƙa na cewa za a yi kaza, za a yi kaza, a yi ba a yi ba, wallahi ya riga ya wuce. Lokaci ne idan an ce za a yi, a yi, kuma ba ma sai an ce ba, kawai a ga cewa ana ɗaukar mataki. Duk wanda ya wuce gona da iri, ya zama cewa an ɗauki matakin da zai koyi, wani da ke sanya irin wannan abun zai koyi darasin da ba zai yi ba. Wannan shine haƙƙin da ke kan gwamnati. Idan ta yi haka, to 'yan ƙasa za su san cewa eh, suna da gwamnati wanda take shirye ta kare su, kuma sa'an nan waɗanda suke yi za su san cewa eh, to suna karawa da abokin faɗan da yake ya fi ƙarfinsu. Sa'an nan mutane za su gamsu cewa eh, suna natse. Wanda ke son kuma ya shiga zai yi tunani kafin ya sa kansa a ciki. Allah madaukin sarki ya kare mu, Allah mana magani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.